Ina wai da Allah, a mawaƙan kankara, ko wance mawaƙan kankara guda nawa ne wannan ranka ta gaba baki da example, yan hip hop da yan nanaye sun kai suna?
Su 19.
Su 19? Ka ina, sun fi su 19.
Ɗan uwan ka sun kai su 30.
Ko yan hip hop muna da nawa? Akwai su DJ na kowa, akwai su DJ Turn Up, akwai su Nuransu, akwai su ɗan minista, akwai su Kakos, akwai su ya kira suna, ga sunan suna da yawa. A yan nanaye kuma su ma ga sunan kamar su yan Moina.
Ko?
Eh.
Ga su NGG kuma.
To ga su Keswa, ga su Mr. Imana.
Eh.
Suna da yawa kuma dukkan su kwari ne.
Ba wasa.
Wa alaikum salam. Barka da warhaka.
Wallahi daga fada nake. Wajen mai gari.
Allah sa lafiya.
Wajen magana amfanin Yawwa, akwai yaran da ke zuwa suna yin kala.
Kai mai rawani.
Ba a saki kala ba. Mai gari ya ce ku mu tsawata ma yaranmu saboda halin yau da kullum. Ita tarbiyya tun yaro yana ƙarami ake tada ta.
Wannan haka yake. Wannan haka
Saboda za a ka je kai amfanin gonarka, ka sha wahala, kai komai da komai, kana zuwa sai ka ga yaro na kala kuma ba a saki kala ba.
Na.
Yawwa, saboda haka ku tsawata ma yaranku.
Watan mai yaran ku saboda zuwa kala.
Ke da baka
Ni dai ai ban riga da angwance ba.
Ana liman, mun Mun gode da shawara kamar liman.
Malam angwance. Za angwance ko da nan gaba. Ko masu yara sai ku tsawata musu.
Gaskiya fa ya kamata a ce kun duba abin da liman ya faɗa.
Ko?
Eh wallahi. Saboda maganar shi abin duba ce gaskiya. Idan ba ku da ya ku, amma ai kuna da ƙanne.
Ni ma haka na ga.
Mu sai dai kannan.
To.
Inda ba mu angwance ba.
Amma haka ma dai jin daɗin mu ne.
Gaskiya.
Haka ne.
Ba jin daɗin mu bane. Mahaifiyar ya su taso su ta sata amfanin gona, kalawa ya mutu ya dawo, wanda duk bai dace ba gaskiya.
Haka ne.
Ya kamata a ce wannan magana mun duba ta, in kuma mun isa gida mu san me za mu faɗa ma iyayenmu da kuma iyalanmu.
Haka ne.
Kun ga mu dai masu iyalai kamar mu masu 'ya'ya bakwai, ya kamata a ce mun sanar da su wannan hidimai domin su kula da amfanin gona saboda gudun matsala.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Assalamu alaikum.
Kai mai doguwar riga.
Kai. Wala Usman. Bakar wahala na sha.
Kar wahala.
Kai, ke dai bari.
Tami.
Allah na yi ta da ƙara kwana na.
Uzu billahi.
Kakan kakan mu ya tafi Saudiya. To. Ya bugo man waya jirgin sa ya lallace.
Eh.
He na dawo gida na duba mashin ɗina na nan.
Aha.
Kawai na buga na tai. Na kama gudu. Na kama gudu gudu ya gudu har na tashi sama.
You think say you dey wise?
Na je sama ta ɗaya. Ina zuwa sama ta ɗaya na kusan wuce ta. Sai mashin ɗina kare. Sai na duba kuranga. Sai na ga kuranga a saman nan ko na ɗauko ta na miƙe ta tsaye.
Tsani.
Eh.
Eh.
Kawai na je daga. Sai na duba akwai zare aljihuna kuma na hango jirgin. Akwai noti, kawai na ɗauki zaren. Na je wa jikin jirgin can. Yana zuwa ya makalo man wani noti.
Is kenan.
Kwarai maka kamar gaban kakai.
Na gode.
Ina samun shi na jiha.
Eh.
Sai makalo jikin jirgin. Sai na kama bin zaren nan, na kama bin zaren nan, ina zuwa na riko jirgin.
Wai jira, wani irin zari?
Zare wannan na teloli.
A'udhu billahi.
Subhana.
Irin wannan zare wanda buliya ruguta ke sai da wannan na matsiga.
Ok, na teloli kenan.
Yawwa, irin shi. Wani na bi har na je jikin jirgin nan na riko jirgin.
Ta bakin malam abin nan dama aka sa shi sama ana ganin shi wannan zare.
Kai, ni na gan shi.
Subhanallah, sannu.
Yawwa.
Ka yi aiki.
Na sha bakar wahala.
To.
Ina zuwa na duba jikin jirgin nawa duk ban ga komi ba. Har zan sabko sai dai ce bara in duba wani waje. Kawai sai na duba ɓangaren inji.
Eh.
Wai sai na ga ƙafa sauro ce ta kare a jikin inji. Ina cire ta. Na yi awa 40 muna kokawa da ita kafin in fito.
Kai, ina zuwa. Ashi. Ah, na gama na.
Wai kai, wai in tambaye ka. Wai anya ko kana tsoron Allah kai?
Yo, in ba ji tsoron Allah ba tsoron ka zan ji.
Wai kawai me kace?
Kawai sauro. Sai ko ai kamewa ne.
Amewa laka ce.
Laka. Ana
Kai.
Kuliki takati, kuliki taka, takati.